Mawa an gane shi ma duka tsinannu ne a wajen Allah. Wa asiraha, da mai tatsanta, wataƙila shi aiki aka ɗauke shi a waje ya riƙa tatsan giya, shi ma la'ananne ne a wajen Allah. Mu'tasiraha, da wanda ake matatsan, shi ma la'ananne ne a wajen Allah. Wa hamilaha, da wanda yake ɗaukan giyar, kai kuma ɗan kwadugo ne a mota aka ci ka zo ka ɗauka a biya ka, kai ma tsinanne ne a wajen Allah. Wal mahmula, da wanda aka ɗauka aka kai masa, shi ma tsinanne ne a wajen Allah ilaihi. An gane? Wa akila thamaniha, da mai cin dukiyar giya, shi ma tsinanne ne a wajen Allah. Wa dalli alaiha, da wanda ya nuna hanyar da za a je a siyo, shi ma tsinanne ne. Kun fahimta? Wato shi wannan abin da ake magana akai ba wai ya tsaya kan abin da ya shafi giya ba ne, hatta da abin da ya shafi nau'i na sabon Allah, in dai ka ba da wani taimako a ciki, kai ma tsinanne ne. Mun zo muhallin tambaya kuwa. Yanzu ga aya, Allah ya ce wa ta'awanu alal birri wa taqwa, sai ce me? Wala ta'awanu alal ismi wal udwan. Ku yi taimakekeniya kan yi ma Allah biyayya, yi ma Allah da'a, kar ku yi taimakekeniya akan yi ma bijire ma Allah. An fahimta? Mota ne kake da shi, sai aka zaka ce to kai dan kaba kaba ne kai, aka ce to mu ga wani kaya za a ɗauka mana, sai ka duba kaga giya ne, ka ce to ni dai na ruwana, ni mota ni kaya kawai, ni ka neman kuɗi nake. Kai ma tsinanne ne, dan bai halatta ka je ɗin ka, an fahimta, ka je ka ɗauko musu ba. Haka nan wanda ya zo ce to da Allah ina ne hanyar da ake dan sai da dan shalushu da Allah, ya ce can ne, can ne. An fahimta? Kai ma tsinanne ne a wajen Allah, ya ce ka nuna nuna wanda kai ka zama tsinanne. Me yasa zaka nuna? An fahimta ai? Kai ma ga naka kwamishin na nunawa.
Ba wanda ya zo ya tambayi ina ne hotel ba. Bayan hotel ɗin kuma na sai da giya, amma shi dai ya tambaya ne kawai. Shi ba.
Da haka man kai magana so kai magana ko na warware kai.
A gudu da wanke.
To kowa ya riƙe tambayar shi a aje, so lokaci yayi.
To, Allah ya sa
Eh, ko hotel ne ko ina ne, duka ko riƙe ku aje.
Allah ya sa mu samu lokaci.
Dan nasa gaskiya an shigo babu da kusa ya kamata a gyara. Eh, da wanda ya ɗauko karo akan mashin ya san karuwanci za ci je ɗauke ta, shi ma tsinanne ne a wajen Allah. An fahimta ai? Yanzu mai giya, mai shan giya ya zo baka kyautan kuɗi ya ce gashi naira miliyan 1, kuma kuɗin giya ne, ka amsa ka ci, tsinanne ne kai ma a wajen Allah. Tsinanne ne kai a wajen Allah, ba za ka bara bai halatta a ci ba.
Malam, to nan da Maltina da abin da yake haɗawa ba zai
A to ai ka ce baka sani ba. Ka sani kai, misali ka sani, ai baka sani ba wani abu ne daban. Dan Allah baya kama ka da abin da baka sani ba. A ko ba a ce ka je ka ta bincike dan wani ya ba kuɗi ba, kai a gano dai anya ba giya a cikin kuɗin, ba a ce haka ba, ba haka ake nufi ba. A'a, wanda aka san physically gashi nan sana'a sace, sai business nasa ne, sai zo ya ɗauko kuɗi sai zo baka ya ce gashi, to haramun ne ka ci wannan kuɗin.
Kan kalla wannan giya ne da Maltina da su Fanta da su waye.
To ako ba da filin tambaya kira.
A riƙe tambayar na, a riƙe tambaya na gaba.
Wannan su ma a haɗe yake gabaki ɗaya da giya da Fanta da komai da komai.
Eh,
Sola ɗin nan ba zai wuce awa ɗaya ba zai mutu. Sake ya san da su.
Me?
Sola da sola da ake ba zai wuce awa ɗaya ba zai mutu.
Okay.
Saboda haka an yi moderating da tambayoyi ma za su shiga cikin bidiyon.
Ok, na gane. To ya kamata wannan ke na gane. Saboda ana maganan wannan sola ɗin bai wuce, ba zai wuce awa ɗaya ba zai mutu. Saboda haka kaga ya kamata mai gudu gudu kafin a karatuttukan duka su shiga. An gane ai. To sai ya ci gaba da cewa ko a wa qala sallallahu alaihi wasallam, ce sittatu la'anahumullahu la'anahum la'anatuhum la'anatuhum la'anahumullah. Wato wasu gungu na mutane guda shida tsinannu ne, Allah ya tsine musu. Wa kullu nabiyyin mujabud da'awa, da mai da'awa na annabta, almukazzibu bi qadrillah, mai ƙaryata kaddaran Allah, shi ma tsinanne ne a wajen Allah. Wazza'idu fi kitabillah, da wanda ya ƙara wani abu a cikin littafin Allah saboda wata biyan bukatansa. Ƙarawan ko da ta fassara ce, ba wai ko ta baki ba. Malami ne zai zo ya karanto aya, ya zo ya murɗa wuyan ayan saboda ta yi daidai da ra'ayinsa, tsinanne ne a wajen Allah. An gane? Shi ne ƙarin ko ƙarawan Ko ƙarawa ta ma'ana ta baki, ko ƙarawa ta fassara. Ga yadda aya take, sai ka juya fassaranta, ka ƙara wasu bayanai saboda ka rikita kwakwalwar mutane domin ka ɗora su a kan bata. Tsinanne ne kai a wajen Allah. Wal mutasallidun bil jaburuti li yu'izza man azalla Allah wa yuzilla man a'azzahu Allah. Da wanda yayi amfani da ƙarfinsa da fawansa da ofa ɗinsa da yake da shi, ya danne wanda Allah ya ɗaga shi, ya kuma ɗaukaka wanda Allah ya ƙasƙanta shi. Wannan shi ma tsinanne ne a wajen Allah. Me yake nufi da wannan? Yana nufi a kamar mutanen da suke da samun wani dama ko ta wajen aiki, sai rage ma wani matsayi saboda ya kaskanta shi. Wanda ba kowa bai cancanci matsayin ba, sai ya ɗaga shi ya ƙara mashi matsayin. To irin wa'innan mutanen tsinannu ne a wajen Allah. Haka ne? Ana yin haka ko ba a yi? Kun ga ana yin haka. Ƙaramin ɗan sanda saboda ya iya ƙarya da yaudara kawai sai ya dandana sai a ƙara mai girma saboda a ci gaba da yaudara da ha'inci da shi. Shi wanda yake gaskiyan sai a ƙasƙantar da shi ko kuma a yi mishi transfer a kai shi wani gurin saboda an san zai haifar da matsala inda aka kai shi. Duka irin wa'innan masu wannan irin halin, to su tabbata cewa tsinuwar Allah ta tabbata gare su har sai sun daina. Domin wanda ya kaskanta ka bashi a yadda yake. Domin haka hikimar Allah take, domin yake cewa wato ainihin warafa ana ba'adakum ba'adan ko warafa ana ba'adakum li ba'din darajatin, ce liyattakhiza ba'dukum mi ba'dan sukhriya wa rahmatu rabbika khairun mimma yajma'un. Allah ya ce mun daga darajan wasu akan wasu, ba dan kuma ba, hikimar da yasa saboda wasu su zama 'yan aikin wasu, wasu su ci arziki a ƙarƙashin wasu. An fahimta? A'a, kai da ka zo mutumin da bai cancanta ba, ba laifi ba ne don mutumin da ya cancanta a ƙara mashi matsayi, a kai shi a ƙara mashi matsayi saboda ƙoƙarin da yake a ƙara mashi, ba laifi ba ne wannan. Amma mutumin da kai ka san cewa wannan yana ƙoƙari, kuma kai saboda ƙiyayya gare shi dan ka kaskanta shi ka rage mashi matsayi saboda ka kaskanta shi, shi kuma wancan saboda ka ɗaukaka shi ka ƙara mashi matsayi. Wannan ya fi faruwa a aikin soji, aikin 'yan sanda. Wannan abubuwa yana da kyau a gyara domin ga shi irin fitina da suke ɗebo mu kansu. Allah ta'ala ka tsare mu. Wal mustahillu li haramillahi, da wanda yake halatta abin da Allah ya haramta. Hurumin Allah ne, shi kuma sai ya halatta abin da Allah ya haramta saboda biyar wata buƙata ta shi. Shi ma wanda ya tabbata tsinanne ne a wajen Allah. Wannan babin ma yakan kai ka ga babin kafirci, domin duk mutumin da ya halatta abin da Allah ya haramta, to gaskiya yana iya.